Assalamu alaikum masu sauraronmu, barkanku da dawowa cikin shirin nan namu na ku buɗe kunnuwanku kashi na biyu. Muna cikin littafin nan ne mai suna Ƙazama Shalele, wanda Husaini ATK ya rubuta, wanda Hassan ATK ya ɗauki nauyinsa. Ni ce Anti Mimi mai gabatarwa. Kada ku manta ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun abunmu daga zarar mun ɗaura akan lokaci. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda Husaini ATK ya ce ma Hassan ATK, bari in ci abinci kafin in ci gaba da baka wannan labarin. A nan muka tsaya, a yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Bayan Hassan da Husaini sun kammala cin abinci, Hassan ya kalli ATK ya ce, ka ci gaba da bani wannan labarin na ƙazama Shalele. Husaini ATK ya murmushi tare da faɗin, yanzu kuwa a kwana a tashi har lokacin biki ya zo, uwar amarya ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta sa aka nemo mai gyaran jiki tun daga garin Maiduguri saboda a gyara jikin Shalele, don ta san daudar da jikin Shalele ya sha dole ne ya samu ƙwararrun masu gyaran jiki. Wannan yasa aka binciko mata masu gyaran jiki daga garin Maiduguri, sai dai kuma an gudu ba a tsira ba. Ko da mai gyaran jiki ta zo za ta yi wa amarya Shalele gyaran jiki, fafur Shalele take amincewa a gyara mata jiki. A cewarta ita kunya take ji ta buɗe jikinta ga wata mata, gwara ita a bata kayan gyaran jiki a nuna mata yadda za ta yi da kanta. Babu yadda ba a yi ba, Shalele take bari a yi mata, amma ta ki. Dilka da kurkur da halawa na fuska kadai ta bari aka mata a iya hannu da kafa da fuskar da kullun take gyara ta, amma jikinta ta ki yarda ta buɗe a yi mata. Ganin ta ki yarda yasa aka bata ta yi da kanta gudun kada ƙarshe shi ma ta ki. Ana bata kayan aikin gyaran jikin ta shige ɗaki da su, ta buɗe robar kurkur ta baɗe jikinta da shi a matsayin ta goge ko ina na jikinta da dilka. Turaren jiki kuwa da aka bata ta ki amfani da shi, sai dai kunnawa kawai ta yi ta turare ɗakin da shi. Daga wajen ɗakin kuwa kowa ya jiyo ƙamshi zata yake jikin amarya Shalele ne yake turara. Nan kuwa barinsa ta yi yake ƙonewa shi kaɗai, ita tana wani gefe ta can daban. Sai da ya gama ƙonewa tsaf sannan ta fita tana masa idanuwa irin ta sha wuyar hayaki. Ko da ƙawarta Maryam Obam ta gano ta, sai da ta ce a zuciyarta, anya kuwa Shalele ta gyaran jikin nan kuwa? Bata san lokacin da maganar ta fito fili ba, sai ji ta yi maman Ramlat ta ce, ni kaina abin da nake tunani kenan. Kamar na je na faɗa ma mama. Maryam Obama ta kwaɓe ta da kada ki soma furtawa, ƙarshe taki tafi zafi. Hassan ATK ya ce, kai to kuma ba wanda ya gane bata gyara jikin nata ba, amma wannan akwai ƙazama, wannan wani irin ƙazanta ne. Husaini ATK ya ce, ina kai ma kasan dole a gane. Hassan ATK ya ci gaba da, ina jin ka. Husaini ATK ya daɗa gyara zama ya ce, gidansu a cike yake da ƙawayenta, tana yin gaba Zainab Ilyas ta gano ta har karso kusa da inda suke zaune. Ba su ji alamar ƙamshi yana tashi irin na amare ba, sai wani wari-wari ƙauri-ƙauri da yake tashi a jikinta. Nan ne Zainab Ilyas ta tona asirin cewar, anya kuwa kin yi wannan gyaran jikin Shalele? Wanda har sai da mahaifiyarta ta jiyo maganar da sauri ta fito don ganin Shalele, tunda ta san halin za ta iya aikatawa. Ko da mahaifiyarta ta fito ta daɗa tabbatarwa tabbas Shalele bata gyara jikinta ba, dan ta saka Shalele a gaba lallai sai ta sake ko kuma a yi mata da ƙarfin tsiya. Amma Shalele rantsuwa take da Allah ta yi cikin zuciyarta, kuma ta ce ba baɗa kurkur ba, tunda daman abin da ta yi kenan. Da ƙyar dai aka yarda da Shalele. Hassan ATK da yake sauraron Husaini ATK ya kuma cewa, to ya batun matar Ahmad fa mai daddawa? Husaini ATK ya ci gaba da bashi labari, tun lokacin da Ahmad ya sanar da mai daddawa zai karo mata kishiya, ita ko a jikinta murna ma take ta yi, tana cewa shikenan ta samu abokiyar zama. Da yawan ƙawayenta sun sha zuwa tun lokacin da suka fara jin kishin kishin a gari, suka ba ta shawarar da ta gyara jikinta da kuma ɗakinta, amma ta ƙi. Ahmad yana da arziki sosai, don ba abin da zai nema ya rasa. Hatta kuɗaɗen da ake bayarwa na faɗar kishiya sai da ya ba wa mai daddawa, amma ba abin da ta gyara a jikinta da ɗakinta, sai ma ƙara kuɗin da ta yi a jarin daddawa.
Ƙawayenta ba irin shawarwarin da ba sa bata game da tsafta, wanda shine sanadiyar yo mata kishiya. Mai Daddawa ko a jikinta hakan bai dame ta ba, sai ma cewa da ta yi da su idan ta zo ba a kaina za ta zauna ba, kuma idan yayi ya samu yar aiki, dan ni daman ba baiwa bace bare na rinka gyara masa gida. Duk abin da nake ba a gani da irin ƙoƙarin da nake yi, da me zan ji? Gwara na yi sana'a ta, dan mace in ba sana'a ta zama in mace in dan in mace ba sana'a ta zama hoto, sai dai a yi ta yi babu ita. A kullum irin waɗannan maganganun take kawo musu, su kuma ko gajiyar faɗa mata gaskiyan ba sa yi. Ƙarshe har suka gaji suka ƙyale ta. Ana igobe za a kawo amarya, Ummu Fu'ad ta je gidanta ta tarar da Mai Daddawa daga ita sai ɗaurin ƙirji, kanta ko ɗan kwali babu, rabin gashin kanta an yi kalba ɗaya, rabin kan ba a gama tsefewa ba. Tana zaune a ƙasan tsakar gida ta yi dirshan dirshan tana kasa daddawa, wasu tana ɗaurawa a leda, wasu kuma tana baza su a rana wanda ba su bushe sosai ba. Da alama mura take yi don hancin nan sai yoyo yake, tana sharewa da ɗayan hannun. Takaicin duniya ne ya ishi Ummu Fu'ad, ta ma rasa za ta ce da ita. Wani baƙin ciki ne ya yi kututu a cikin zuciyarta. Ta daɗa dubanta da kyau, daga tabbas ko wanka babu alamar yin sa a tare da ita, musamman yadda ta ga idanuwanta duk kwantsa, gashi ba safiya ba balle a ce lokacin ta tashi, 12 rana ma tuni ta jima da wucewa. Mai Daddawa na ganin Ummu Fu'ad ta hau murna tana mata barka da isowa, da sauri ta miƙe dan tararta. Yaƙen dole Ummu Fu'ad kawai take yi, ga warin daddawa duk ya cika gidan. Ta jata suka nufi ɗaki. Suna isa ɗakin, Ummu Fu'ad ta ji wani mugun wari ya bugo hancinta, da sauri ta ja da baya. Ita kuwa gogon taka ko a jikinta don bata ji komai ba. Ta kuma kamo hannun Ummu Fu'ad suka shiga. Ta ji kamar ta kwarara amai, warin wajen ya wuce a kwatanta shi. Ba na kamshi ba kuma ba na dauɗa ba, abin dai sai wanda ya shaƙa. Har gwara warin daddawa akan warin wajen. Kin shiga ta yi, ta tsaya daga waje ta ce mata, "Nan ma ya isa, ba sai mun shiga ɗaki ba, nan ya fi sanyi." Tabarma ta ɗauko ta shimfiɗa, ita ma tabarmar ta sha muguwar dauɗa kamar ma ba a taɓa wanke ta ba. Ummu Fu'ad ta jinjina kai ta taɓa baki tare da kallon gidan. Gida ne na gani na faɗa na bugawa a jarida, sai dai bai samu matar da ta dace da ta zauna cikinsa ba. Allah ya sa wadda za ta zo ta gyara shi, ta faɗa cikin zuciyarta. Mai Daddawa ta kawo mata ruwa a wani kwanon sha wanda duk yayi lamba. Cikin ruwan banda wasu ƙananan 'ya'ya irin wanda ake kira da burtsatsai babu abin da kake gani. Ta dubi Ummu Fu'ad da ke tsaye ta ce, "Ki zauna mana, ko yau bakunta kike ji?" Ummu Fu'ad ta kuma yaƙe ta ce, "Ko kaɗan, yau bana son zama ne, a gurguje zan tafi. Dama biyowa na yi mu gaisa, sai dai kuma kin bani mamaki ƙawata." Mai Daddawa na sosa kanta kamar mai ƙwarƙwata ta ce, "Mamakin me kuma ƙawata?" Ummu Fu'ad ta nuna baƙin cikinta da takaicinta na yadda ta bari har za a kawo mata amarya ba tare da ta gyara kanta ba, ta kuma yi mata nuni da cewa, "Kin riga da kin sani ina gyara amare, ko ni kika samu tsabzan miki ba tare da ko kwabo ba." Mai Daddawa ta tuntsire da dariya sannan ta ce, "Akan wannan kike damuwa? Ki daina damuwa, yaushe zan tsaya ina ɓata lokaci na akan wata kishiya? Daɗin abin kafin a yi masa ni na fara yi masa. Kin ga babu wadda zai auro a ce ban yi masa abin da za ta yi masa ba." Babu irin shawarwarin da Ummu Fu'ad bata ba wa Mai Daddawa ba, amma ta yi watsi da su ta ki. Har ta buce ta tafi ta bar ta tana ci gaba da ɗaura daddawa. Hassan ATK ce, "To ya labarin amarya Shalele? Dan na ƙosa na ji yadda ta kaya." Husaini ATK ya ja dogon numfashi ya ce, "Bacci nake ji yanzu, bari na ɗanyi kaɗan na farka, sai na ci gaba da baka labarin Shalele." Hassan ATK ce, "Shikenan dan uwa, ni ma bari na kwanta, in mun farka ka ban sauran labarin yadda auren ya kasance." Daga nan suka yi shirin bacci suka kwanta. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya tashi Husaini ATK da Hassan ATK za su ci gaba da bamu wannan labarin na Ƙazama Shalele mai cike da abin al'ajabi iri-iri. Kada ku manta ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun abunmu daga zarar mun ɗaura a kan lokaci.